Ma yadda ake amfani da kakin 'yan sanda da sauran wasu kayayyakin su a masana'antar haɗa fim a ƙasar nan. Ya ce irin waɗannan mutane suna amfani da kayan 'yan sanda ba tare da sanin cewa dokar ta haramta yin amfani da su ba, sannan kuma ta yi tanadin ɗaukar hukunci akan yin hakan.
To an samu kai cikin rudani a birnin Abeokuta na jihar Ogun a ranar Lahadi biyo bayan daƙume wani da ake zargi jagoran mayaƙan Boko Haram ne da jami'an tsaron farin kaya DSS suka yi a yankin Ijaye da ke birnin Abeokuta. Rahotanni na bayyana cewa wanda ake zargin ya isa Abeokuta ne daga jihar Katsina, har ma ya samu aikin tsaro a yankin na Ijaye, sai dai a lokacin da ake tara bayanan sirri kan hare-hare da 'yan ta'adda ke shirin kaiwa, jami'an tsaro sun bayyana cewa mutumin ya tashi zuwa Abeokuta domin tattara abokan burminsa kan yadda za su yi garkuwa da mutane da kuma kai jerin wasu hare-hare a jihar. Biyo bayan samun rahotannin sirri ne jami'an tsaro ɗauke da makamai suka yi darar mikiya wurin da mutumin yake, sannan kuma suka yi awon gaba da shi. A lokacin da aka tuntuɓi kakakin hukumar tsaron farin kaya ta ƙasa Dr. Peter Afunanya, bai musanta ko kuma tabbatar da kama wanda ake zargin ba.
A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Legas ta umarci daukacin jami'anta da suka kasance cikin shirin kota kwana dangane da yiwuwar kai hari a jihar. Bayanin haka na ƙunshi ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin rundunar SP Benjamin Hundeyin. A cewarsa, binciken ƙarƙashin ƙasa da aka yi ya gano cewa jihar Legas na ɗaya daga cikin wuraren da za a iya kaiwa hari a ƙasar nan. Daga nan sai sanarwar ta buƙaci al'ummar jihar da kada su razana, inda ta ba su tabbacin samun tabbacin tsaro a yayin da aka baza jami'an rundunar lungu da saƙo na jihar domin kare rayuka da kuma dukiyar al'umma.
To a jiya ne fitaccen malamin addinin musuluncin nan Sheikh Ahmad Gumi ya caccaki matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka wajen yaƙi da ayyukan ƙungiyar mayaƙan Boko Haram a yankin arewacin ƙasar nan. A cewarsa ɓangarorin biyu sun aikata laifuka, inda ya bayyana cewa ƙasashen waje na kallon ɓangare ɗaya a matsayin mai laifi, yayin da gwamnati ke amfani da matakan da ba su dace ba na warware rikicin ƙabilanci a Najeriya. Sheikh Gumi ya bayyana haka ne cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce idan har shugaban ƙasa ya ci gaba da yin amfani da matakan da ake aiki da su a yanzu, to hakan babu abin da zai haifar sai ƙara rura wutar ayyukan ƙungiyoyin da ƙayar baya a Najeriya.
Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano ta yanke wa wani mutum mai shekara 41, Innocent Opara, hukuncin ɗaurin shekara 4 a gidan gyaran hali, bisa samun da laifin jefa rayukan mutane cikin haɗari ta hanyar bazawa da kuma siyar da jabin magunguna da yake yi. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC, wadda ta tabbatar da hukuncin da an kai yanke wa mutumin, ta kuma bayyana takaicinta kan zaɓin biyan taron naira 200,000 da kotun ta baiwa mutumin. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce tarar bata dace da girman laifin ba, a don haka ta buƙaci a riƙa ɗaukar hukunci mai tsauri akan waɗanda suke aikata irin waɗannan laifukan.
To a ɓangaren siyasa kuwa, gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a wata ziyara da aka bayyana a matsayin ta tattauna batutuwan da suka shafi ci gaban ƙasa. Mataimaki na musamman ga tsohon shugaban ƙasar kan harkokin yaɗa labarai Kehinde Akinyemi, da cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce ganawar ta gudana ne a ɗakin karatu na Olusegun Obasanjo da ke birnin Abeokuta. Sai dai ya ji tattaunawar da tsohon shugaban ƙasa Obasanjo da gwamna Tambuwal ta sirri ce.
A nan kuma, a jiya ne gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers ya yi wata muhimmiyar ganawa da wasu gwamnonin jam'iyyar PDP waɗanda suka yi masa yaƙin neman zaɓe domin zama ɗan takarar shugaban ƙasa. Ganawar da ta kasance ta sirri ta gudana ne a masaukin gwamnan jihar Rivers da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Duk da cewar ba a bayyana abubuwan da mutanen suka tattauna ba, amma dai wasu rahotanni na bayyana cewa ganawar ba ta rasa nasaba da abubuwan da suke faru bayan zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP da ke barazanar raba kan babbar jam'iyyar hamayya a ƙasar nan. Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo da gwamna Okezie Ikpeazu na jihar Abia, sai gwamna Samuel Ortom na jihar Benue da gwamna Ifeanyi Ugwuanyi na jihar Enugu da dai sauransu.
To ƙarfe 6 har da mintuna 7 a ƙaramar hukumar Bebeji da kuma Rogo, dukkanin nan jihar Kano. 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Za ku iya kallo tare da tsokaci kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Kuma ku aiko da saƙonnin naku a dandalinmu na WhatsApp kan lambar waya 090 8712671 5. To za ma ku iya kasancewa da Arewa Rediyon dare da rana ta hanyar sauke manhajar Arewa Rediyo 93.1 Play Store da na salula. Kuma ku leƙa adireshin mu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labarai da muke wallafawa da ɗumi su.
To daga ƙetare, gwamnatin ƙasar Afirka ta Kudu ta ce za ta rage farashin man fetur daga ranar Laraba mai zuwa. Ministan ma'adinai da makamashi na ƙasar Afirka ta Kudu, Gwede Mantashe, shi ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa da aka fitar a ƙarshen mako. A cewar ministan, farashin man fetur zai ragu da kimanin zar 1.32 a kowace lita zuwa zar 25 da kobo 42. Haka zalika, farashin man diesel wanda manoma ke amfani da shi da motocin jigilar kaya da sauran na'urar samar da wutar lantarki zai ragu da santi 88.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ƙungiyar masu kamfanonin rarraba haske wutar lantarki ta ƙasa ANED ta ga baikin gwamnatin tarayya akan gazawarta na baiwa kamfanin naira biliyan 400 a matsayin tallafi bayan da aka cefanar da su a shekarar 2013. Wata sanarwa da shugaban sashen bincike na ƙungiyar Sunday Oduntan ya fitar a ranar Lahadi ya ce duk da kasa cika alkawarin da gwamnatin tarayya ta yi musu, katsam ta ba da sanarwar sake fasalta wasu kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki biyar, cikin hadda kamfanin KEDCO da ke nan Kano a watan da ya gabata. Sanarwar ta bayyana cewa sake fasalin kamfanonin baya bisa kan ka'idoji da kuma dokoki da aka shimfiɗa kan cefanar da kamfanonin. Kazalika ya bayyana damuwarsa kan yadda gwamnatin tarayya ta kasa cika sharɗin da suka wajabta a kan tatin da farkon cefanar da kamfanonin, a yayin da kuma ake tsammanin kamfanonin na Discos za su sauke alhakin da ya rataya a kansu.
Za ku saurari labarin wasanni.
To manajar ƙungiyar ƙwallon kafar mata ta ƙasar Ingila Sarina Wiegman ta bayyana cewa duniya za ta kasance mai samun sauyi nan gaba bayan da tawagar 'yan wasanta suka samu nasarar lashe gasar Euro ta shekarar 2022 a ƙarin mintuna biyu da ƙarin mintuna kenan da aka samu a wasan da ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar ta doke ƙasar Jamus a filin wasa na Wembley a ranar Lahadi. An yi wasan ne a gaban ɗaruruwan 'yan kallo kimanin 87,192, inda ƙungiyar ta kafa tarihi bayan da 'yar wasa Chloe Kelly ta samu nasarar zira ƙwallo a minti na 110 da aka ƙara ana fafata wasan.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana ne ya bayyana cewa Ungogo da ke jihar Kano da Dutsen jihar Jigawa za su kasance cikin yanayin shida akan ma'aunin Celsius 31. Yayin da Maiduguri da ke jihar Borno da Makurdi da ke jihar Benue za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 30. Idan muka leƙa yankin kudu, Ikeja da ke jihar Lagos da Awka da ke jihar Anambra su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 28 tare da yayyafi, yayin da Enugu da Owerri da ke jihar Imo za su kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 26. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Accra da ke ƙasar Ghana zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 22, yayin da Bamako da ke ƙasar Mali zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 28.
To ƙarfe 6 har da mintuna 12 a garin Kunya da ke karamar hukumar Minjibir, wanda kuma da haka ne labaran na Barka da Asuba ya zo ƙarshe. Sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar wani sanata ɗan jam'iyyar APC ya buƙaci mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya gaggauta yin murabus daga kan kujerarsa sakamakon taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta cafke wani jagoran mayaƙan Boko Haram a jihar Ogun. Sifetan 'yan sanda ya ba da umarnin kamawa da kuma gurfanar da masu siyar da kakin 'yan sanda ba bisa ka'ida ba. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Afirka ta Kudu ta shirya tsaf domin rage farashin mai a ƙasar.
Dabara ba ta kai tsoho gona sai an haɗa masa da kunu. Dabara ba ta kai tsoho gona sai an haɗa masa da kunu, karin maganar kenan a wannan rana ta Litinin daga ita sai Talata. To a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM, Kolawole Omoni shine hadimin da ya tace labaran kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.